Barkanku da zuwa shafin ta Alkurbani TV, ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Ashe ko lissafa baki ba?
Ban lissafa ba, ko di ban su ban yi ba. Wata nan na nan kusa ga gado na jihar Gada take. Sai ni ce to ga tsintuwa nan na yi, don Allah ji baki gani. Ta take da kuɗi, ta ce inna waɗanga kuɗi sun ɓaci. Na ce ke sun ɓaci? Na ce to mai zuge don Allah. To na rungume maka kuɗi da ka sani har zazzaɓi ya kama ni. Na ce to Allah, ina nan ina roƙon Allah, Allah shi kawo masu raba ni da kuɗin gani dai in samu lahiya.
So tari wasu in sun yi tsintuwa riƙewa suke yi maimakon su nemi masu su, kamar da kika yi. Ke me ya zaburar da ke na ganin an
Ba abin da ya zaburar da ni dai haji na da na tahi ina son in ta in yo karɓaɓɓe, in dawo da abina karɓaɓɓe. Allah shi bani karɓaɓɓen haji lahiyayye duniya da lahira, da iyalina ina son su samu albarka. Haɗiyan ɗiya har jikoki, Allah ya tabbatar mana da alheri. Kuma Ubangijin rahama ina ƙamna.
Matan nan da ta tsinci zunzurutun kuɗi dalar Amurka 80,000, kwatankwacin fiye da naira miliyan 60 na Najeriya. Hajiya Aishatu Muhammad Nguru na Huce, ƙaramar hukumar Bungudu, ta bayyana wa manema labarai cewa har da zazzaɓi ya kama ta lokacin da take tare da waɗannan kuɗi. Ga dai yadda tattaunawar su ta kasance tare da manema labarai.
Hajiya.
Assalamu alaikum, ni ce Hajiya A'i Muhammad Yan Guru da na ta birnin Saudiya. Lahiya lau. Amin summa amin.
Labarai sun yaɗu cewa kin yi wata babbar tsintuwa a ƙasa mai tsarki. Ya abin ya faru?
Yadda abin ya faru, mun tai wurin ɗawafi. Muna ɗawafi daɗa sai ga kwagiri ga harshe na babba. Ina ta ja, ina ta ja, sai na ce, sai na halba shi gara a taɗe ni in hwaɗi. To ko da cikin jajjayen nan wani ya ɗauka ya ba mata ta, sai ta girgiza, sai ya jeho shi, sai ya laƙe hannuna. Da ya laƙe hannuna san ce a'a, wagga tsintuwa ko ni Allah ka so da ita, sai ni ɗauka. To da na ɗauka ina fama da ciwon ijiya sosai, sai ni tura cikin jakata. To da mun kai ta tahiya ni tai ni dunƙule nan ko abinci ban ci ba. To da ni mun ka tahi sahiya ta waye, yara sun bugo, sai ni ce to wani na yi tsintuwa. Ya ce to ba tsintuwa ba lahi ba ne. Amma sai a ci gita. Ni ce ka gane su nan niya, ina son in samu malamai in hannunta masu. Ni ce a biɗo ma Ar'on Bungudu da Aƙilu Sambu. To an ka kwana biyu ba su kai ni ba, duk abin ya dame ni har zazzaɓi ya taso ma. To ran nan kwana na huɗu da son ka ce ina nake, son ka kai ni inda su Umar Kano ma. Ni yi bayani, son ka anshi kuɗin nan, ni hamdala, na gode ma Allah, ni ji daɗi. To daɗa an ce za a yan magana da ni minti 2, ni ban sani ba, daɗa sai ga ya daɗa an watsa ni da ashe muna nan Najeriya ana ta abin gadon mu. To yanzu wanga bayani da an ka sani, ni dai tun can aka yi ta faɗi, Hajiya barka ki da arziki, baɗi sai kin dawo, in ji gwamna. To shi da ma gwamnan muna son ya ƙara haihuwa saboda muna son mulki ne. Ubangiji Allah shi ba da sa'a a samu lahiya da zaman lahiya, kuma Allah shi sa albarka.
Wannan kuɗi da ki tsinta na Najeriya ne ko na ƙasar Saudiya ko kuma?
To ni fa ban san waɗanga kuɗi ba gaskiya, ni dai in ba da za ni haji ba an ka ba ni dala 2 na gata garan nan ni ƙidan ya dala 7. Dala 2 2, dala 7. A'a, ni dai ban san ko waɗanne ba ne. Lalle ban san ko waɗanne ba ne.
Ashe ko lissafa baki ba?
Ban lissafa ba, ko di ban su ban yi ba. Wata nan na nan kusa ga gado na jihar Gada take. Sai ni ce to ga tsintuwa nan na yi, don Allah ji baki gani. Ta take da kuɗi, ta ce inna waɗanga kuɗi sun ɓaci. Na ce ke sun ɓaci? Na ce to mai zuge don Allah. To na rungume maka kuɗi da ka sani har zazzaɓi ya kama ni. Na ce to Allah, ina nan ina roƙon Allah, Allah shi kawo masu raba ni da kuɗin gani dai in samu lahiya.
So tari wasu in sun yi tsintuwa riƙewa suke yi Maimakon su nemi masu su kamar da kika yi, ke me ya zaburar da ke na ganin an
Ba abin da ya zaburar da ni dai haji na da na tahi ina son in ta in yo karɓaɓɓe, in dawo da abina karɓaɓɓe. Allah shi bani karɓaɓɓen haji lahiyayye duniya da lahira da iyalina ina son su samu albarka. Haɗiyan ɗiya hajjikoki Allah ya tabbatar mana da alheri. Kuma Ubangijin rahama ina ƙamna duk jiha, duk jiha a ji tsoron Allah don abin wani bai ka gane shi ga ka sami rayuwa. Dan an ka samu irin waɗanga sai a zanna lahiya. Allah ya ba kowa alheri. Allah ya ba mu lahiya, Allah ya ba mu zama lahiya.
Wannan matakin da ke ɗauka na mai da kuɗin, ko kin ɗan yi da na sani?
Allah shi kare, ban yada ban da an ka raba ni da kuɗin ga abin da har daɗi ni jiya. Ran nan na ta ni ta bacci daɗa. Kwana 4 ban yi bacci ba a dalilin kuɗin nan. To da na ba da suran nan na sheƙa kwana. Na gode ma Allah, dama ina nan ina ta roƙon Allah. Shin yanzu wai su kuɗin ga an samu mai su an hannata mai koko a'a an ka yi? Ga ni an watsa ni, ni kuma ban ji da an ka ce ba, kuma ana ta zuwa ana faɗa an baki kujerar Makka, an baki miliyan kaza, an yi mana ce to duk ku tai najiya. Ni dai saboda tsoron Allah a cikin zukata ɗaya na sa ni kai ta baƙin cikin kuɗin gani dai in Allah Ubangiji ya sa mai su an ci gita an samu mai su an ba su, alhamdulillahi. Ni ban izini komi ba kuɗin nan ko kallon su bai yi ba. Kuma ban sa su a rayuwata ba, ban sa su a zuciyata ba. Haza wassalam, assalamu alaikum.
Wadatar da matan da suke nema a waje. Wani mata shi ɗaya ne amma yana da mata sama da 10 a waje. To kaga wannan ai kaga yana cikin masifa. Matar shi yar boko ce, shi ma dan boko ne, ya ce ai ɗaya ta ishe shi, kuma ƙarya yake, ba ɗayan ba ne kadai. Yana nan yana yawo a waje yana samo matan bariki. Matarsa ta ba shi lasisi, ta ce da kishiyar gida gwamma ta waje. Ita bata yadda a mata kishiya ba, amma zai je waje harkokin shi ba matsala. Shi kuma ya yadda ya tafi wuta, matarsa ta buɗe mishi hanyar tafiya jahannama ya karɓa. Ba gwamma a ita ta kare ba, a uwar watsin da ka je kana bin matan mutane a waje. Shi yasa hikimar ke yasa kaga Allah ya ce duk wanda aka kama ya zina da aure a kashe shi, saboda ba fasa, ba mufsidi irinsa, ba shedani irinsa, wanda ya aure kuma sai ya zina, aka ce a kashe shi, a jefe shi. Me hikimar da Allah ya ce a jefe shi? Saboda ya kai gaya wajen ƙarancin godewa Allah. Kana da sai sa hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya fito gida sai ya ci karo da mace a hanya, sai ga wani abu na jikinta ya ƙawata, ya burge shi. Annabi ya ce koma gida, matarka tana da kwatankwacin abin da take da shi biya ciki. Haka Annabi ya faɗa. Shedan ne ya rufe maka wancan na matarka sai yake nuna maka na waje dan ka ci gaba da shege aya ka tafi wuta. To amma kuma wasu da suke irin wannan ƙarin auren ba su da hali, to ba aikin Allah suke ba. Shine mutumin da zai zo bai da halin ƙara aure, shikenan a dole sai yayi aure shi. Wanda kar a ce shi rago ne, a ce shi mata shi ɗaya, wai ana cewa mai mata ɗaya a birin gauro, shi ya tsani wannan kalma. Shi yanzu ya gaji da goron da ake masa, mai mata ɗaya aminin gauro. Saboda haka mata zai je ƙaro aure, matarsa tana da ɗaki ciki da falo, ya ce a raba ɗakin biyu, zai sa amaryarsa a cikin ɗaya. Wa sa shi? Wannan wa sa ka haka? Matar shi tana da yara uku, kuma tana da ɗaki ciki da falo, suna ɗan gangandawa, lallaɓawa ita da yaranta. Sai zo ce aure zai kara, saboda haka a toshe wannan gurin, ɗaya ya zama ɗakin amarya, ɗaya kuma uwar gida ta lallaba. A tsakaninka da Allah an adalci? Ai ba adalci ba. Majority mutanen da suke ƙara aure a yau, wallahi da yawansu ba su da halin ƙarawa suke. Shikenan kuma sai a zo a ɗora wa kai abin da Allah bai ɗora maka ba. Komai ana bin shi ne a hankali. An fahimta? Wannan yana daga ciki. To saboda haka to sai ya ce fa in kiftum Allah ta'dilu, idan kun ji tsoro ba za ku yi adalci ba, fawahidatan, ku auro mata ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko kuma abin da hannayenku suka mallaka na bayi. Kai mai mata ɗaya, Allah ya ce kai ne mai adalci a sadda ka ji tsoron Allah, Kake ganin ba za ka iya riƙe mata biyu ba, ka tsaya a ɗaya. Ko shakka babu riƙo da mata ɗaya ba daɗi, amma kam wanda yake ganin ba yi da hali ta fuskan lafiya ko kuma ta fuskan wadatuwar kuɗi da zai iya ɗaukan ɗawainiyansu, ya tsaya a ƙwaya ɗaya ya ci gaba da lallafawa haka. Amma ran da Allah ya kawo wadata, to ka ƙara, wannan ba matsala ba ne. Kana da wadata, kai kanka ka ji a jikinka cewa zan iya riƙe mata biyu, kuma ta fuskan arzikin da zan ciyar da su, ta fuskan kuma wa lafiyan da zan iya kewayawa wajen kula da bukatunsu. Wannan babu laifi kai haka, kai kanka ka san cewa ka isa kai. Kana ji a jikinka cewa eh, yanzu na kai matakin da zan iya riƙe mata, kai ka san haka. In ma baka kai yin haka ba, ka sani a tattare da kai, ka sani ba sai an gaya maka ba. An fahimta? Allah ta'ala ya sake faɗa ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum. Allah ya ce ku aurar da gwagware, ko mace ta zurai, ko da an cewa akwai tsakanin bambanci tsakanin gauro da tazuru. Da waye tazuru, waye gauro? Wasu sun ce gauro shine wanda ya taba aure, ya rabu da matar, ya ba bai da mata, ya taba aure dai amma yanzu bai da aure. Wasu suka ce, Hausawa suka ce wai shine gauro. Tazuru shine kuma wanda kwata-kwata bai taba aure ba. Malai na malam Tukur ne, wannan karatun nasu ne. Ko ya ji labarin za a yi karatun da dai bai zo. Eh? To in an gama karatun nan ka kai mai karatun da ya saurara. Tunda baya nan. Karatun nasu ne yau. Allah ne da kansa ya ce ku aurar da tazurai daga cikin wa? Daga cikin ƴaƴayenku. Minkum wasalihina min ibadikum, haka nan da salihai daga cikin bayanku. Idan ƴarka ta isa aure ka aurar da ita, in ɗanka ya isa aure kana da hali ka aurar da shi. Shine abin da ake magana akai. Allah ya ce ku aurar da su. Wa ima'ikum, haka nan da kuma mata daga cikin bayi. Bawa ne naka, kana da dama ka aurar da shi. In yakunu fuqara, Allah ya ce in har wa'annan bayin Allah da ka aurar in talakawa ne da, saboda da ba su da hali, Allah ya ce dalilin auren yughnihumullahu min fadli, dalilin auren Allah sai ya wadata su ya azurta su. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwan falala ne kuma mai ilimi ne. Ya san hikimar da yasa ya ce in kun yi auren zai azurta ku. Allah ya ce zan azurta wanda ya aure daga falalana. Amma me ya sababin samun arziki dalilin aure? Akwai sababi. Dan wani zai je auren kuma ya talauci. Haka ne ko? Akwai wanda zai auren madadin a ci gaba kuma sai awa sai baya kuma. To shi ma ka samu arziki dalilin aure sai ka bi sababi.